نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, 15 ga watan Safar, hijira 1445, wanda ya dace da daren 31 ga watan Augustus ab 2023. Allah maɗaukakin sarki cikin minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi don ci gaba da karatunmu na nahawu cikin littafin Sharhu Ibn Aqil da kuma littafinmu na Ɗa'ifa. Muna cikin faslin a hukuncin ma da la da lata da in almushabbahati bilaisa, waɗanda aka kamanta su da laisa wurin aiki. Mun karanta baiti biyu, mun fara sharhinsu. Baiti biyun su ne: imala laysa umilat ma duna in ma baqan nafi wa tarkibin zukin wa sabqa harfi jarrin aw zarfin kama bi anta ma'niyan ajaza al ulama. Wato umilat ma, an yi amfani da ma imala laysa, irin amfani da ake yi da laisa, ko an aiwatar da ma irin aiwatarwa da ake wa laisa, amma ma da take duna in, babu in a cikinta, wato in bai biyo bayanta ba. In ya biyo bayanta ba za ta yi aiki ba. Kuma wannan ma ɗin muka ce ma ce hijaziya, ba ma tamimiya ba. Sharaɗin farko kenan, ya zamanto babu in. In ya zo zai kashe mata ko zai kashe mata damar aiki da take da shi. Sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, ma baƙan nafi, ya zamanto a cikin maɗi tana ɗauke da ma'anar korewa. Idan maɗin ya zamanto babu korewa a cikin ta, nan ma ba za ta yi aikin da laisa take yi ba. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, wa tartibin zukin, ya zamanto kuma an fahimci ko an tabbatar da tarkibin asali da yake tsakanin mubtada da khabar. Tartibin asali da ke tsakanin mubtada da khabar shine a fara ambaton mubtada kafin a ambaci khabar. A ce ma Muhammadun qa'iman, kaga ma ɗin nan mai aiki ne aikin laisa. Muhammadun ya zamanto ismu laisa ko ismu ma, qa'iman kuma ya zamanto khabarun ma. To kaga nan yana nan kan tarkibin asali. Ma Muhammadun qa'iman, Muhammadun mubtada, sa'annan qa'im ko qa'iman din shine khabar. Muhammadun qa'imun mubtada'un da khabar. Inda zaka ce ma qa'imun ko ma qa'iman Muhammadun, sai a ce ba daidai bane. Dalili shine yanzu mubtada da khabar din an saba tartibin da aka saba. Wadi? Amma da laysa ne ba damuwa, kana iya cewa laysa qa'iman Muhammadun, wannan ma'ana ta fita. Kun gane? Amma in dai ma ce wannan ma alhijaziya, kafin ta yi aiki dole sai an bi tartibin asali da ke tsakanin mubtada da khabar, ko kuma sunanta da khabarinta. Mun samu sharaɗi nawa? Mun samu sharaɗi uku. Sharaɗin farko ya zamanto in bai zo bayanta ba wanda zai kashe mata aiki. Sharaɗi na biyu ya zamanto tana ɗauke da ma'anar korewa, cikin jumlar korewa ake yi. Sharaɗi na biyu ya zamanto mubtada da khabar ɗin ko isminta da khabarinta ya zamanto an jeranta su bisa jerantawa ta asali. Wadi? To sai a baiti na ƙarshe ko baiti na biyu aka ambaci sharaɗi na huɗu. Duk da dai wannan ba iyakacin sharuɗan ba kenan, kamar yadda za mu gani a sharhi.
Sharaɗi na ƙarshe, na huɗu da mai Kulasa ya ambata shine ya ce ajazal ulama'u ko ajazal ulama. Daga ƙarshen baitin za ku duba. Ajazal ulama'u, maluma sun halatta, ko wa ajazal ulama'u, wa ajazal ulama'u, maluma sun halatta sabqa harfi jarrin, wato rigayar harfu jar, ma'ana rigayan jar da majrur a matsayinsa na ma'amulin khabar na maɗin, ya zamanto ya rigaya. Idan shi ma'amul ɗin ya zamanto jar wa majrur ne, ko kuma zarfu ne kamar inda ko indaka ko indahu ko wani abu mai kama da wannan, to a nan zai halatta ma'amulin khabarin ma wato ya yi aiki, mana a masa nasaba idan ya gabata. Amma matuƙar shi ma'amulin ɗin ba jar ne da majrur ba, matuƙar ba zarfi ba ne ko zarfu zaman ko zarfu makan, to nan ma an hana. Ga misalinsa, ya ce kamar maganar ka ce ma bi anta ma'aniyan, ma bi anta ma'aniyan. Da bi ɗin nan da zai zamanto ba jar ba ne da majrur, domin bi ɗin nan jar ne da majrur, bi harfu jar, ya ɗin nan ita ce majrur ɗin, wadi. Da yanzu za ka sa kamar ka ce ko ma da'a maka anta ma'aniyan, kaga ba zai yiwu ba. To amma yanzu nan ma al'amilatu amala laysa ce, an fahimta? Anta ismu menene? Ismu ma, ma'aniyan khabaru me? Khabaru ma. Sannan bi ɗin nan kuma ma'amul ne na ma'aniyan. Amma kun ga ya halatta yanzu shi wannan ma'amul ɗin ya gabaci me? Ya gabaci mubtada da kabar gaba ɗaya. An fahimta? Me yasa halatta haka? Saboda kasancewansa jar ne da majrur. Haka na inda zai zamanto abin nan zarfi ne. To wannan shine abin da Ibn Malik ya ce. Mun fara karanta sharhin muka tsaya ina? Yauwa, mun fara karanta sharhi mun tsaya inda za mu fara ambaton sharuɗa ɗin. Mun ce shi Ibn Malik sharaɗi huɗu kawai ya kawo. Uku na cikin baitin farko, ɗaya kuma na cikin baiti na ƙarshe. Wadi? To bari mu ji abin da mai sharhan maganar Ibn Malik zai ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shine ya ce lakin la ta'malu indahum illa bi shuruɗin sitta. Ita ma ɗin nan alhijaziya ba ta aiki aikin da laisa ke yi sai da sharuɗa guda shida. Zakara al-musannifu minha arba'atan. Musannif ya ambaci huɗu daga cikinsu. To ga sauran shidan kuma nan, ga yadda shidan ɗin suke. Akwai hudun shi na mai Kulasa da kuma biyu wanda bai ambata ba. Al'awwal, na farko, wannan farkon karatun mu kenan. Al'awwal, na farko, Allah yuzada ba'daha in. Yanzu na yi bayanin wannan. Kada a ƙara in bayan ma ɗin. Fa in zidat, idan aka ƙara in bayan ma, baɗala amaluha, damar aikinta ya lalace kenan, ba za ta iya aiki ba. Na kwatankwacin ka ce ma in zaidun, dole ne ka ce ƙa'imun, ba za ka ce ƙa'iman ba. Ma in zaidun, ba za ka ce ƙa'iman ba, don ka ce ƙa'iman kaga ta yi aikin laisa kenan. Amma idan ka ce ƙa'imun, ta zamanto ba ta aiki, ta zamanto la mahalla laha. An fahimta? Min al-i'rab. Me yasa yanzu nan muka ce ma in zaidun qa'imun?
saboda in da ya biyo bayanta. Wadi? To matuƙar in ya zo ba za ta yi aiki ba, sai a ce qa'imun bi raf'i qa'imin, da yawa qa'imun ɗin na rufa. An gane ko? Wala yajuzu nasbuhu, ba zai halatta ka yi wa a yi wa qa'im ɗin nasaba ba. Amma wa ajaza dhalika ba'dhum, wa ajaza dhalika ba'dhum, amma sashin masu nahu sun halattar da shi, amma dai ba su ne masu rinjaye ba, ko ba maganar su ce tafi ƙarfi ba. Akwai maluman nahu kaɗan da suke ganin cewa kana iya cewa ma in zaidun ƙa'iman, duk da ka sa in ɗin, amma duk da haka ma ɗin ta yi aiki da zamanto ta yi nasaba wa kabar ɗinta. An gane? الثاني شرطي na biyu shine Allah yantaqiba nafi bi illa, kada korewar da take cikin ma'anar ma ta warwaru saboda ambaton harafin istisna'i, harafin illa. Nawu misalin ka ce ma zaidun, in ka ce illa ƙa'imun, ka kawo rore me? Kawo rore wannan aikin maɗin korewan. An fahimta? Ba ka ce wa ma Muhammadun illa rasulun, asalinsa Muhammadun rasulun. Idan babu illa ɗin nan za a ce ma Muhammadun iyazan billah, a ce rasulan ko? Wannan mu ba za mu faɗi haka ba, saboda kowane lokaci shi manzo ne. Wadi? Yawwa. Fala yajuzu nasbu qa'imin, baya halatta a wannan lokaci matuƙar an warware nafin da ke cikin ma da harafin istisna'i illa, to haramun ne ko kuma ba daidai ba ne a yi wa me shi kabarinta me nasba, wato ba za ta yi aiki ba kenan a wannan lokaci. Wa ka qaulihi ta'ala, kamar kuma faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce ma antum illa basharun misluna, qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala rahmanu min shay in antum illa takdhibun, ka zo cikin suratu Yasin ko? Kaga asalinsa idan da babu illa sai ka ce ma antum basharan, ma antum basharan, kawai da ka ce dai abin nan ma haza basharan in haza illa malakun karim a suratu Yusuf. Yawwa. Wa qawlihi, kamar faɗarsa har yanzu Allah maɗaukin sarki da ya ce wa ma ana illa nadhir, ma'ana illa nadhirun mubin cikin suratul Aqaf ko? Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Yawwa. Kaga inda babu illa me za a ce? Ma ana nadhiran, ma ana nadhiran. Ma ɗin nan ma al-hijaziyya al'amilatu amala laysa, sannan abin nan ana ismu ma, sannan nadhiran khabaru ma. Wadi? To, sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku shine الثالث، الشرط الثالث ألا يتقدم خبرها على اسمها، ألا يتقدم خبرها على اسمها. Wannan shine sharadi na uku da muka ambata a baitin ƙarshen, a ƙarshen baitin farko ko? Wa tartibun zukin. Yawwa. Allah ya taqaddama khabaruha ala ismiha, kada khabarin ma din ya gabaci ismin ma, wato a fara ambaton khabar kafin ambaci mubtada ko ismin ma din ko? Alhali kuma ghairu zarfin, shi ba zarfi ba ne ba kuma jar ne da majrur ba. Amma in zarfi ne ko jar wa majrur wannan ba damuwa. An gane? Idan khabar din jar ne ko majrur to yana halatta a fara ambatonsa kafin ambaci ismu ma din.
Kuma ma ɗin ya zamanto ta yi aiki kenan, tunda an ce khabar, isminta da khabar ɗinta. Amma matuƙar khabar ɗin ba zarfi ba ne, ba jar ne da majrur ba, to da ya gabaci ismu ma, a lokacin ma ɗin ba za ta yi aiki ba. Yawo, shine ma'ana wa tartibun zukin, ay wa tartibun ulim ko fuhim. Fa in taqaddama wajaba raf'uhu. Idan khabar ya gabaci abin nan mubtada, ko khabaru ma ɗin ya gabaci ismu ma ɗin, to wajaba raf'uhu. A wannan lokaci dole shi khabar ɗin a masa rufu'a, ba za a masa nasaba ba, domin ma ba za ta yi aiki cikinsa ba. Nawu misalin ma qa'imun zaidun. Domin ka ce ma qa'imun zaidun, kaga qa'imun ɗin nan shine khabar, zaidun shine me? Mubtada. Khabar kuma yanzu ya gabaci me? Ya gabaci mubtada. Saboda haka ma ba za ta yi aiki cikin ta ba. Ba yadda za ka yi ka ce ma qa'iman zaidun. Abin da yasa ba zai halatta ba, saboda me? Saboda khabar din ya rigayi mubtada. Fala taqulu ma qa'iman zaidun. Wa fi dhalika khilafun. Nan ma dai akwai wasu maluma da suka saba kan haka, suna ga ko da khabar din ya rigayi abin nan ismu ma din, to tana iya yin aiki a cikinsa, yana halatta ka ce ma qa'iman zaidun. Amma dai zance mafi inganci shine wannan mai da wannan a matsayin sharaɗi. Fa in kana zarfan, ay fa in kana khabaru ma zarfan, wadi, aw jarran wa majruran, ko jar ne da majrur, faqaddamtahu, ka gabatar da khabar din akan mubtada, fa qulta, kace misali, ma fi dari zaidun, domin asalinsa zaidun fiddari, zaidun mubtada, fiddari khabar, wadi. Amma yanzu tun da fiddari ɗin nan jar ne da majrur, yana halatta ka ce ma fiddari zaidun. To a nan ma din za ta yi aiki. In la iyaka in ka zo sai ka ce to me ma alhijaziyya al'amilatu amal laysa fi dari jarun wa majrurun wa huwa khabaru ma المقدم على اسمها كو على اسم ما، وزيد اسم ما مؤخر عن خبر ما. وجاز ذلك لأن الخبر جار ومجرور. An fahimta? Yawwa. Ko kuma kamar misalin wa ma indaka amrun, kaga indaka ɗin nan shine khabar din, asalinsa amrun indaka, amrun shine mubtada, khabar abin nan indaka shine me? Amrun shine abin nan mubtada, indaka shine khabar. Tunda khabar din ya zamanto a nan zarfu ne, indaka ɗin nan zarfu zaman ne ko zarfu makan? Zarfu makan. Yawwa. To kaga yana halatta kamar dai da muka faɗa a hukuncin jar da majrur. To duk da a wannan ɗin ma faktalafan nasu fi ma, maluman nawa sun yi saɓani game da ma ɗin hina izin a wannan lokaci, hal hiya amilatun, za a ce ta yi aiki ne, ya zamanto nan ma fiddari ɗin ne, ya zamanto fiddari ɗin nan khabaru ma ne fi mahalli nasbin. An fahimta? Domin ba da za ka yi ka canja masa abin na yi, don saboda mansubi ne a nan, ka ce dole fiddari ɗin da za ka ce. Yawwa, sai ka ce masa dai kawai abin nan khabaru menene? Khabaru ma alhijaziyya fi mahalli nasbi khabari ma alhijaziyya, abinda zaka ce kenan. Hal hiya amilatun? Maluman nahu a nan sun yi saɓani a nan Ma ɗin za ta yi aiki ne, ma'ana amilatun amala laysa am la, ko ba za ta yi aiki ba. Faman ja'alaha amilatan, wanda suka sanya ta ita ma ɗin a wannan bigire da muke magana yanzu, suka ce za ta yi aikin laisa. Ƙala, to a nan shi wannan sai ya ce inna zarfa wal jarra wal majrura fi mawdi'i nasbin biha. Ay mawdi'i nasbin bi, ay bima al hijaziyya allati ta'malu amala laysa fi mawdi'i ne, amma don nasaban ba za ka ganta a fili ba. Yawo. Wa man lam yaj'alha amilatan, wanda kuma yake cewa shi ma'anan ko da khabar din jar ne da majrur ko zarfu ne, ma din ba za ta yi aiki ba, shi kuma mai zai ce? Kala, shi kuma sai ya ce innahuma fi mawdi'i raf'in ala annahuma khabarani lil mubtada'i alladhi ba'dahuma. A matsayin suna nan ne a bigiren rufu'a, a matsayin su na khabar din mubtada da ya zo bayan su. Wa hadha sani, wannan magana ta biyu, huwa zahiru kalamil musannif, shine zahirin maganar musannif, domin musannif bai ambaci wannan cikin sharaɗi ba. Shi yana yayi magana ne kawai kan gabatar ma'amulin ita khabar, ba gabatar khabar akan mubtada ba, bai ambaci wannan shar'i ba. Kenan shi mai kulasa kamar ya zaɓi kenan, a zahiri ya zaɓi wannan maganar. Kun fahimci wannan karatu a nan? To, Allah ya sa kun fahimta. Fa innahu sharada, domin shi, inji Ibn Aqil, domin shi mai kulasan mu Ibn Malik, fa innahu sharada fi imaliha, ya sharɗanta cikin aikin ma, wato kasancewanta ma iya yin aiki irin aikin da laysa ke yi, ya sharɗanta an yakuna al-mubtada'u wal khabaru ba'da ma ala tartibi, kawai mubtada da khabar su zamanto suna nan kan tartibin asali, ma'ana a fara ambaton mubtada sannan a fara ambaton khabar. An fahimta? Yawwa. Shi wannan tartibi kawai ya faɗa, bai bambance ba tsakanin me, tsakanin kabar ɗin ya zamanto jar wa majrur ko ya zamanto zarf, bai bambanta ba. Yawwa. Ala tartibi allazi zukin, da ya ce ala tartibi allazi zukin, wa huwa al-muradu bi qawlihi wa tartibin zukin, ay ulim, tartibi da aka sani. Wa yani bihi, abin da yake nufi a nan, an yakuna al-mubtada'u muqaddaman wal khabaru mu'akhkharan. Shi sharadin da ya ambata kenan, kawai ya zamanto an fara ambaton mubtada sannan a ambaci khabar. Wa muqtabahu, abin da wannan ke nunawa ko ke wajabtawa shine annahu mata taqaddama al-khabaru la ta'malu, duk lokacin da khabar ya rigayi mubtada to ma din ba za ta yi aiki ba. Ba mu damu ba khabar din ya zamanto jar ne wa majrur ko ya zamanto zarfi ne. Wannan shine zahirin maganar Ibn Malik. An gane? Yawa. Wa muktabahu annahu mata taqaddama al-khabaru la ta'malu ma shay'an, ma ɗin nan ba za ta aikata komai ba, sawa'un kana al-khabaru zarfan, ba wani bambanci khabar din ya zamanto zarfi ne, aw jarran wa majruran, ko jar ne da majrur, aw ghayr zalika, ko wani wannan. Kuma ma ya ambaci wannan masaba tasa cikin wasu littafansa na nahawu. Yana littafan nahawu banda tawa mai littafai ne da yawa, ya yi talifi cikin ilmomi da yawa. A ilmin nahawu da saraf yana da littafai guda uku, ko kuma ilmin da akwai littafin da kuma kawai ya yi bayani kawai kan ilmin sarf, wanda shi ilmin sarf wani lokaci akan sanya cikin layin ilmin luga kawai. Saboda haka akwai wannan littafi, wannan urjuzansa alfiya ɗin.
Mai baiti kusan 1000. Ina jin abin da ya rage kan 1000 bai wuce ko baiti uku ko huɗu ba ko wani abu ba. Shi yasa ake kiran urjuzan cewa alfiya, yar baiti 1000, wanda wannan ta fi shahara, ita aka fi abin nan. Sannan har yanzu ya waƙe ilmin nahawu cikin wani littafi da yake kiransa Alkafiya Shafiya. Alkafiya Shafiya, wannan baitocin suna da yawa, sun kai ina jin 2000 har da wani abu. An fahimta? To a cikin littafinsa Alkafiya Shafiya ya ambaci wannan rashin sharɗanta wannan sharaɗi, kawai ma ɗin ta yi aiki ya zamanto khabar bai gabaci mubtada ba. Idan kabar ya gabaci mubtada ma ba za ta yi aiki ba. Ban mu damu ba kabar ɗin ya zamanto jar ne da majrur ko zarfu ne ko kuma wani wannan. Yawwa, haka nan a cikin littafinsa akwai Tashilul Fawaid. Shi wannan magana ce ta zube a ilmin nahawu. Shi wannan littafi ne mashhuri sosai, kuma watakila ya fi tadqiqi sosai cikin wannan littafi Tashilul Fawaid wa Takmilul Maqasid. Wadi duk ya faɗi wannan rashin bambantawa a ce khabar ɗin zarfi ne ko jar ne da majrur. Shine ma'anar wa qasarra bi hadha fi ghairi hadha alkitab. Ya bayyanar da wannan manufa a cikin wani wannan littafi na Alkhulasa, wannan mai baiti 1000 kawai. Za mu tsaya nan? Ta sai mu tsaya nan.